الجمهور الهلالي في استاد الملك فهد هنا في الدرة، هذا الملعب الذي
Shit.
لفريق النصر سافيتش.
Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba waya kake gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Menene? Eh? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ka san babu abin da zai biyo ni wajen sana'arka.
To me ya kaki?
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. So kake na zama babbar banza?
Wannan foda ta gidan sarauta ni ina ma na aje ta ne. Kowa ya kira ka gidan sarauta gidan sarauta. Ina foda gidan sarauta ina kaza ina kaza. Haba. Ina ma na aje ta ne. Okay, sorry. Foda ce ne ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta 1 2 3 4. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi. Ko da ce dai gata wannan abokina zan aje, wannan mai shadda zai zo ya karɓa, wannan kuma alaishe za su kai matansu. Ko ba ka ba?
Yau zan maka kwalliya. Za ku iya samun fodar gidan sarauta a kasuwar Sabon Gari, shagon Alhaji Abubakar AVK, number L97, ko kuma kasuwar Wambai, shagon Alhaji Abubakar Sadauki. Sai kuma shagon Abba Zango, layin Sharubutu, kasuwar Wambai.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Daddy, gaskiya muka kai miya.
Hada dai ku bari sai gobe ko?
Dan Allah Daddy, yau muke so mu je.
To.
To yanzu kamata a yi ka zaɓa mana ina ya kamata a ce mun je.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, Ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ki yi haƙuri, ki daina irin wannan abin, ido yana kanmu. Mutane suna kallon mu, kar mu yi abin kunya. Su ya bi ko? Akan me zai bi su? Ba su ya bi ba, kuma na tabbata zai dawo. Please stop crying don Allah. Please. It's okay. It's okay.
Ya kamata a tashi a taron nan haka, saboda mutane sun fara gane akwai matsala. Kin ga idanun kowa na kanmu.
Yaya? Yaya? Allah dai sa ban yi laifi ba. Na san na ɗan makara.
Wani makara? Ka riga ka zo, taro ya ƙare.
Ah, taro ya ƙare kuma ranka daɗe? Ƙarfe nawa to yanzu da za a ce taro ya ƙare?
Ƙwarai da gaske, yanzu da ka ganna tsaye tafiya zan yi. Kawai abin da ya rage maka, ka je ku gaisa da mai taro.
Ranka daɗe, wacan fa? Eh, ranka daɗe.
Kana son magana da su ne?
Wallahi ranka daɗe, da fitilar mota ta ta haske ɗayar sai na ga yanayinta. Bai kamata a ce na yi wannan magana da kai.
To, in dai kana da magana a kansu, mu haɗu a gida sai mu tattauna.
To ranka daɗe, kai haƙuri. Ka san bai kamata a ce muna irin wannan maganar ba. Wallahi sai na ji kunya, amma yanayin nutsuwar ta ne ma ni kawai ya burge ni.
Ba komai.
Eh. To shi kenan ranka daɗe.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ya na ga kun yi shiru kun yi jigun-jigun kamar wasu kurame.
Wallahi duk na rasa abin da zan ce ne.
Ya kamata dai ki faɗa min dalilin da ya sa kika yi shiru.
Abu biyu.
Na farko.
Me yasa ka biyo mu baka tsaya an tashi taron can da kai ba?
Wannan ai bai kai dalilin da zai sa a ce kin yi shiru ba. Kawai ganin dama na ne. Faɗi dalilinki na biyu.
Dalili na biyu ya fi ƙarfi. Saboda nakan ji cewa anya ni ce kuwa. Anya ba zahirina ne yake komawa baɗini ba. Sai nake ji kamar mafarki nake yi.
Saboda me?
Yau a ce Prince Bello shine ya ɗauko mu a mota zai kai mu gida? Sai nake jin abun uwa almara kamar bacci nake yi. Na san ke ma kina jin haka ko?
Ni dai na san duniya tana zuwa da abubuwan mamaki iri-iri. Komai na iya faruwa, musamman mutane irin Yarima da ba su ɗauki duniya a bakin komai ba.
Abin da kawai na sani shine mu 'yan adam dukanmu ɗaya muke a wurin Allah. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoronsa. Kuma da mai kuɗi da talaka duka ɗaya ne.
Inna akramakum.
Inda Allahi atqakum. Ashe dai kin san ayar.
Sanadi shi ke sa komai. Yau shekara 10 kenan ban ziyarci mahaifinka ba kaka. Duk da dai ni da shi mun rayu a hannun kakanmu ne, amma ni daga baya mahaifina ya aiki. Saboda ganin yadda shi kakan naka a lokacin baya ganin duk wani laifi da muka aikata. Saboda ƙorafi da nake yi akan yadda mahaifinka marigayi ya shagwaba ka, ya sa ya min iyaka da gidansa. Ya ce kan na sake taka gidan har abada.
Na sani kawu.
Masha Allah. Lalle kam ka sani. To amma tunda Allah sa gashi ya riga mu zuwa gidan gaskiya, ina so ka sani. Duk duniyan nan baka da mai faɗa maka gaskiya da ya wuce ni.
Kawu, mahaifina ya gama gaya min gaskiya. Kuma duk wata magana da wani zai gaya min matsawar za ta saba da wasiyar da ya min ba na so.
Kaka.
Kawu.
Duk da ban san wasiyar da mahaifinka ya bar maka ba, amma na tabbata ba abu mai kyau zai gaya maka ba.
Ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, na tabbata mahaifina bai gayan abin da ya cutar da ni ba ko kuma zai cutar da ni. Dare ya fara yi, ni zan yi warewa ta, ku je ku kwanta.
Don Allah kaka, ka tsaya ka saurari nasihar da kawunka zai maka.
Ba na so.
Kaka, idan ba za ka saurari wannan ba, ina so ka buɗe kunnuwanka ka ci. Mahaifinka ya mutu bai bar wani abu na aikin lada ba, bai gina rijiya ba, bai gina masallaci ba, bai yi abin da ladan zai bi shi har cikin kabarinsa ba, kuma bai bar wani ɗa nagari da zai yi abin kirki don ya samu kamshin wannan ladan ba, babu shi.
Kana nufin ni ba ɗa na gari ba ne kenan?
Kaka, tasowa za ka yi ka dake ni ne? Eh? Na ce tasowa za ka yi ka dake ni?
Ba zan dake ka ba. Amma duk wani mutum da zai riƙa faɗa kalmomin da za su muzanta mahaifina bayan baya raye, ko wane ne mutum zan iya watsewa da shi.
Kai kaka.
Ke momi.
Ni momi?
Saboda haka ka fita daga sabgata. Idan har ka ci gaba da faɗar maganar da za ta muzanta mahaifina, Zan iya manta da waye kai. Zan iya maka jahilci.
To bari ka ji in gaya maka. Idan ka ga na fita daga rayuwarka, to ba na raye. Amma muddin ina raye, ni zan gaya maka gaskiya, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare sai na ga ka zama mutumin kirki.
Mu je zuwa.
Ai da na san haka za ta faru, da ban bari sun je gurin nan ba. Ko kuma yanzu kuna ji kuna gani sai ku bar shi ya tuƙo ku ya kawo ku.
Baba shi fa ya ce lallai lallai sai ya kawo mu, kuma duka gurin babu wanda ya yi yunƙurin hana shi, saboda idan sarki ya ce zai yi abu, ba wanda ya isa ya ce mishi kar ya yi.
Binti kenan. Baba, ai gwamma da suka je, saboda zuwan su wurin ya haifar da wani babban al'amari mai matuƙar muhimmanci.
Wani al'amari kenan?
Baba, wani abu ya faru wanda su kansu ba su sani ba tukuna.
Menene kenan?
Nan gaba kaɗan za mu zo da wani babban al'amari a kan ɗaya daga cikinsu.
Wani al'amari, al'amarin me?
Idan lokacin ya yi za ku sani. Bintu, sai da safe.
To Allah kiyaye ranka ya.
Halima, a yi haƙuri ko?
Ba komai.
Ya zan yi ne in jure, in tankwara shi in kore, mutuntaka ta in kare ko aibu ne. Tun gini tun ran zane, na mace sanadin so ne.
Ahmad,
Yarima.
Ai ban san kun biyo ni ba.
Yarima, ai dole mu biyo ka. Saboda ai baka saba mutuwa kai kaɗai ba, dole sai da irakiya. Ɗan kai daɗe, barka.
Barka dai Malam Ahmad.
Lafiya lau wallahi.
To ranka daɗe, a tashi lafiya.
Sai da safe.
Allah ya kai mu.
Kin koya mini so tarin da na ganki ba zan manta ba. Gidan sarauta ta can zan kai ki mu tare 'yan mata.
Ba na musu akan cewa Fa'iza ba ta kyauta ba. Amma maganar gaskiya, abin da ka aikata mata Yarima baka kyauta ba. Ya kamata ko me ta aikata maka a wannan ranar kuma a irin wannan lokacin, ya kamata a ce ta ci bilis. Bai kamata kai mata haka ba. Ko me ta ma bai kamata ka fita daga cikin gurin nan.
Babu wanda ya kamata ya ci mutuncin wani a bar shi ya ci bilis. A gaskiya idan kai ka yarda da haka, ni ban yarda da haka ba.
Haka ne. Amma Yarima, duba da irin mutanen da Fa'iza ta gayyata, ta gayyato ƙawayenta, ta gayyato danginta, ta gayyato 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan sarakuna gurin. Magana gaskiya, kowa babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru. Kowa sai da ya ji rashin daɗi wallahi.
Ai wannan ita kaɗai ce hanyar da za a yi mata ta ji zafin abin da ta aikata. Wataƙila daga nan lokacin kuma ta gyara.
Ba ita kaɗai ba kam, kowa ma ya ji ciwo a gurin. Domin da yawa idan ka kalli fuskokin kowa za ka ga sun sauya, wasu ma har ba sa son haɗa ido da ita.
To, koma dai menene dai, ai ita ta jawo wa kanta.
Gaskiya dai Yarima, da ka yi shawara da ni da ba haka za ka aikata ba. Da sai na baka shawara akan na ɗebe su na kai su gida, in ya so kai kuma duk abin da ya kamata kaga sai ka aikata.
Wannan yarinyar jin fa labarin wannan birthday ɗin ta yi a cikin gari, ta tashi ta zo ba tare da ma na gayyace ta ba, domin ta nuna kyautatawa kuma ta faranta mu. Ai kamata ya a ce Fa'iza ko da kare na kamo na janyo, ya kamata ta riƙe shi da daraja, ta mutunta shi, ba ta wulaƙanta shi ba.
Yarima ke. Yarima, ai idan da kare ka ja gurin birthday ɗin nan, ina mai tabbatar maka da cewa da Fa'iza sai ta bashi masauki, ta girmama shi domin ta san babu abin da zai mata. Amma kada ka manta fa mace ka jawo, kuma macen ma kyakkyawa, kuma ka zo kake ta tarere ta kana haba-haba da ita. Haba Yarima, kada ka manta fa mace ce ita ma.
Ai za ta iya yin abin da ya fi haka.
Inda ta bi abin yadda ya kamata, da haka za ta faru.
Wannan dalilin ya sa ko Yarima yana sona, kai, ba ma zai aure ni ba.
Saboda me kika ce haka, Bintu?
Gimbiya Fa'iza 'yar sarki ce, da mahaifinta da mahaifiyar Yarima Bello, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Na sha faɗa miki, ki daina yin irin waɗannan maganganun. Ai abubuwa masu wahala su ne waɗanda Allah yake yi. Tunda yanzu ta tabbata Yarima yana son ki, in kowa bai isa ya shiga tsakanin aurensa da Gimbiya Fa'iza ba, ai shi ya isa. Sannan kuma ba son ta yake ba, ki duba ki ga yadda ya tashi ya bar gurin taron da ta shirya masa.
Abin da kike kallo kenan, Halima. Yau abin da ya faru ya tabbatar miki da cewa an ɗaura ɗamarar yaƙi tsakanina da Gimbiya. Kuma kin fi kowa sanin cewa in dai yaƙi ne tsakanina da Gimbiya, za ta kawo ƙarshe na.
Wani abu ne ya faru?
Gimbiya ce a wurin taron nan ta turo hadimanta ta ce mu fita daga wajen taron nan don bata gayyace mu ba saboda mun shiga da Yarima.
Ikon Allah. In dai wani abin da kika faɗa gaskiya ne. To haƙiƙa Bintu, kin faɗa gaskiya. Mawuyacin abu ne aurenki da Yarima ya shiga kundin tarihi.
Ko ɗaya malam, ko da za a yi binciken tarihin soyayyar duniya, to babu wani dalili da zai hana Yarima Bello ya auri Bintu. Babu.
Amma abin da kamar wuya, Umma.
Bintu kenan. Da ke a zatonki za ki samu Yarima ne salin alin? Ai sai an yi gwagwarmaya ake mallaka abu mai muhimmanci. Ban taɓa cin musu tsakanin ke da Yarima auren ku zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Domin na san ki riƙe babban makami.
Wani irin makami ke da, Umma?
Kin dai gani yana son ki, ɗazun sauran kaɗan ya furta.
Na sani yana so na, amma ba ni da tabbacin cewa zai iya fitowa ya yi tsayin daka akan soyayyar da yake mu. Wannan abin shi yake bani tsoro, Halima.
Ki daina jin tsoro, Bintu. Na san Allah bai haɗa ki da Yarima don ku rabu ba. Don haka ki ci gaba da yin addu'ar da kike yi. Mu ma a matsayinmu na iyayenki za mu taya ki addu'a.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Gidan sarauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama Ladidi ta ba da sallahu akan cewa kin ce idan na fito kina son gani na.
Zauna. Kwarai haka aka yi. Ai idan ka ga yanayi ya canza, da dalili Bello. Na samu labarin abin da ka aikata a wajen taron da Fa'iza ta shirya maka.
Gidan sarauta.
Menene ya sa ka canza haka, Bello? Me ya sa ka zaɓi ka wulaƙanta mace a idon jama'a?
Mama, ko da ta ɗauki hakan a matsayin wulaƙanci, ni ban yi hakan da niyyar in wulaƙanta ta ba. Kawai dai na yi ne domin in gyara ɓarnar da ta yi.
Menene ɓarna don ka taho da mace wurin taro ta tada hankalinta? Ai ko kai mahaukaci ne, idan ka ga kare yana sansana takalmi, ka san ɗauka zai yi. Ka san yarinyar nan menene manufarta a kanka. Ya za a yi ta kashe kuɗi irin haka ta zo ta haɗa maka taro sannan ka ɗauki mace ka je mata da ita wurin taro?
Wannan macen da ake magana, mama, ba ni na je da ita wurin taron ba. Kuma wata yarinya ce ma ƙarama wadda na taɓa zuwa taro a makarantarsu. To yarinyar tana da ƙwazo da hazaƙa sosai wanda Kusan ita ce ta cinye duk wani kyaututtuka da aka yi a wannan wuri. Hazaƙa ta ce ta sa muka shaƙu da ita.
Kuka shaƙu da ita?
Eh.
Shikenan, ci gaba ina jin ka.
Ta samu labarin ne, sai ta je ita da ƙawarta domin ta taya ni murna. Sai na same su a waje, an hana su shiga. Ni kuma sai na shigar da su na ba su wurin zama. Ban ankara ba, sai na ga sun fita ta sa an kore su. Wannan shine abin da ya ɓata min rai. Ya zan zo da mutum wuri in ga an kore shi? Ni ba na so in ga an wulaƙanta mutum haka kawai.
Amma shi ne kai ka wulaƙanta ta? Me yasa ba za ka fahimce ta ba, kai mata uzuri?
Ki yi haƙuri mama, zan kira Fa'izan, zan fahimtar da ita abin da ta yi mara kyau. Shi ne ya sa na aikata haka.
To lallai, lalle ka kira ta. Ko da akwai wani abu a tsakaninka da waccan yarinya da ka zubar da mutuncin Fa'iza ka adana nata, to ina mai tabbatar maka ka kawar da shi. Don babu macen da za ta zame wa Fa'iza matsala sannan na so ta, babu ita.
Babu komai a tsakanina da ita, sai mutunci kawai.
To ya tsaya a nan.
Mama, Fa'iza fa ƙanwata ce, a haka nake kallonta. Ita ma fa ba soyayya nake da ita ba. Idan na tashi aure, zan sami yarinyar da ta dace da ni. Don Allah mama, kada ki rinƙa tunanin aure tsakanina da Fa'iza.
Saboda bata dace da kai ba, matsayinta ne bai kai ba, ko mummuna ce?
Duk ba haka ba ne mama. Kawai dai ba na kallonta irin wannan layin na aure.
A'a ba da Allah.
Allah kuwa.
To daga yau, ka saka a ranka ka fara kallonta a haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Tun ɗazu nake so mu yi magana.
Kai ma akan Fa'izan ne?
Bata ji daɗin abin da kai mata ba. Saboda ni ta sa a gaba tana ta yi wa kuka. Tana ta jinjina yadda ka ɗauki effort ɗinta a banza. Kuma wai abin takaicin ma akan wata mace daban. Haba da Allah. Haba.
Mu'azzam, ni fa ba soyayya ba ne tsakanina da Fa'iza. A matsayinta na ƙanwa, bai kamata ta wulaƙanta macen da na zo da ita wurin taro ba. Sa'annan na bi waccan yarinyar ne ba wai saboda soyayya ba. Hasali ma babu wani abu da ya danganci soyayya tsakanina da ita. Wannan shine kawai abin da ya ɓata min rai. Bai kamata a ce an wulaƙanta mutumin da aka san ni ne na zo da shi ba, kowane ne.
To ai hankalinta ya tashi. Saboda ta ɗauka ita yarinyar budurwarka ce ai. Kai. Fa'iza. Ha.
Ai ko da budurwata ce, ni bata ce tana so na ba, ni ma kuma ban ce ina son ta ba. Saboda haka ko da za ta kore ta, sai ta kore ta ta hanyar da za ta kyautata min yadda za ta ƙwace ni, ba wai ta wulaƙanta ta ba.
Kai. Gaskiya dai bata kyauta ba. Saboda ni ma gabana na ta faɗuwa, wallahi na ɗauka yarinyar budurwarka ce.
Ba budurwata ba ce, kamar ƙanwa take a wurina. Saboda ka san ni ina son mutum mai ilimi, kuma yarinyar tana da basira da hikima.
Gaskiya ne, yarinyar tana da ilimi, kuma ka san kuma yanayin yadda take kyakkyawa ce, ni kaina yadda na ganta ta burge ni ƙwarai da gaske. Kuma dama shi ka san mutum mai ilimi yana da shiga rai, musamman ma a wannan lokacin. Kai! Yarinyar nan ta haɗu.
Ta yi maka ne?
Wallahi ta yi mun. Yaya? Ta yi mun ya za a yi?
To shi kenan. Zan sa ta zo gida gobe.
Amma kada ka gaya mama cewa ita ce wadda ta haɗa wannan rikicin jiya a wurin taro.
Ni? A'a. To ni ko ta ya za in gaya mata bacin na san in na faɗa mata za ta ji haushinta. Ita fi mama babu abin da zai daɗaɗa mata illa ta ga aurenku da Fa'iza. Haka ya za a yi na faɗa mata?
Ni kuma gaskiya magana aure ba shi a gabana kwata-kwata.
Yaya, ai ku gara ka kawo shi a ranka dan aure a kanka ya zama dole.
Ba dole ba ne.
A'a yaya, wallahi dole ne.
Ba dole ba ne. Mu'azzam, kar ka min musu.
To shikenan yaya, case closed.
To yanzu kana son ganin Bintun ko kuma ka fasa?
Ina so mana yaya, ina son ganin ta.
To shikenan. Gobe kada ka je ko ina, ka tsaya a gadin, insha Allahu za ta zo.
Ai ko ba inda zani. Ni?
Ok, insha Allahu za mu kawo. Amma ba za a turo a karɓa ba kawai? To ranka ya daɗe, an gama. Amma kuma kar mu zo a hana mu shiga. To mun gode ranka ya daɗe.
Na ji ana ta cewa Halima, ba dai laifi ne ba ko?
Yarima ya ce na raka ki, ki kai mishi takardunki. Ya ce za a sama miki School of Nursing. Kar ki karya ni, kar ki karya ni, kar ki karya ni.
Masha Allah, arziki yanzu muka fara iba, sai mun gaji insha Allah.
Wannan arzikinki ne ba nawa ba. Kowane bawa da arzikin da Allah yake ɗiba mishi.
Ke Bintu, ai in baki sani ba wannan gayyatar ma ba tawa bace.
A'a, to ba taki bace, ta wace? Kina kallo fa magana ki muka gama yi da shi a waya yanzu.
Haba Bintu, so yake ya ganki, ke wallahi ba kya zuwa gane da wuri. Musamman akan abin da ya shafi soyayya.
Ni dai na fi gamsuwa da cewa ya manta ne bai yi magana akan karatunki ba. Shine yanzu ya tuna ya kira yi magana akai a kawo takardunki.
Haka ne, nan gaba kuma sai ya ƙara tuna wani abu da bai yi shi ba sai ya zo na musamman ya yi. Kar fa ki manta akwai maganan da ya ce zai zo da ita ya yi ta musamman.
To ai ita muke jira, Halima.
Ai ba da magana kaɗai zai zo ba, wataƙila har da kayan na gani ina so.
Kai, Halima, Halima. To Allah ya sa.
Amin.
Duk da cewa mahaifinku ya amince da ku, kuma mu ma mun yarda da ku, mun yarda da tarbiyyarku. Sannan wanda ya gayyace ku, duniya ta shaida kyawawan halayensa. To amma duk da haka, ya kamata ku sani, ku tsare mutuncin kanku. Domin mace ita take tsare mutuncinta sannan ta zama mai mutunci. Kada ku yadda wani abu ya ruɗe ku, ku sauka daga tarbiyyar da kuka da ita. Domin idan kin zubar da mutuncinki, to shi kenan kin zama mai mara mutunci a duniya, kuma haka ma a lahira ba za ka tashi mai mutunci ba. Ina fatan kun fahimce ni.
Kada ki damu Umma. Arziki ko wani daɗin kalma ba za ta taɓa yin tasiri a gare mu ba.
Insha Allah.
To alhamdulillah. Kun yi sallama da ummanku Habiba?
Eh, har baba ma mun faɗa mishi.
To shi kenan, ku tashi ku tafi. Ku je Allah ya ba da sa'a. Allah ya muku albarka. Sai kun dawo.
Halima, Allah dai ya sa irin tunanin da zuciyata take yi, ke ma zuciyarki tana miki irin wannan tunanin.
Ni dai tawa zuciyar ke kaɗai ta ajiye, ke da Yarima a cikin gida ɗaya. Ga ku nan a cikin kaya na sarauta, ga bayi nan suna faɗuwa a gabanku. Na ga fuskarki cike da annuri, kuma na ga.
Dakata da Allah ya isa.
To ke menene a cikin take zuciyar?
Ni abin da zuciyata take nuna min. Ga baba a wani babban falo akan kujera. Ga ummana da ummanki suna zaune a gefensa, suna ta nishaɗi suna jin daɗi.
Zuciyarki ta yi nisan kiwo, Bintu.
Haba Halima, wani nisan kiwon zuciyata ta yi, ni da tawa ta tsaya a iya cikin gida a tsakanin su mama da baba. Ke fa taki har fita ta yi, ta kai ki har gidan su Yarima saboda son zuciya, wai har kin ga halakata da Yarima.
Bintu kenan. Wannan abun kina ganin shi kamar abu ne mai sauƙi, amma kamar zai yi wuya.
Ni ban ga wani abu mai wuya ba. Babanki ya daɗe da rasuwa, kuma ummanki ba ta yi aure ba. Ga kadara ta haɗa mu a wuri ɗaya. To so ni ban ga wani abun wuya a cikin shi ba.
Ki bar maganar nan sai mun dawo daga fada, sai mun fi haka yawa.
A dama yanzu ku biyu kuke magana, akwai wanda ya samu ku baki a ciki?
Wannan maganan da kai ya tabbatar min da mu uku ne ba mu biyu ba.
To yanzu dai abin zan.
Me haka?
Ka yi scrolling ka gani mana. Hotunan birthday ɗin Prince ne.
Me haka ko santa yake?
Baka online ne yau? Ai hotunan ma da suka yi ta trending kenan. Ana ta ma irin zantuntuka na cewa ita ce ta ƙwace wa 'yar sarki Prince ɗin.
Ko santa yake to?
Alamu dai duk sun nuna haka gaskiya.
No. Yanzu ma ta ƙara shiga, saboda na ji na ƙara tsananta tsananta.
Amma yau baka je wajen zan makoki ba. Dan daga can ma sai na biyo can aka ce in baka.
Zaman makoki ai ba addini ba ne, ba bai zama dole ba, kuma ba lalle ma zaman ya amfane shi da komai ba. Tunda mafi akasari wanda suke zuwa duk 'yan zuwa ne su yi munafunci su ce kaza su ce kaza, kaga ba wani abu da zai amfane shi. So kar ka ƙara min irin wannan tambayar. In aka yi wasa ma daga yau ma an daina zaman makokin. Bugu da ƙari akwai wannan Alhaji Sunusin, ni ba ma na so in gan shi. Shi isa ma na ƙi zuwa.
Haba Mu'azzam, fesa turaren ai ya isa haka.
Yaya, yaya gashi nan santalin kai na shigowa da su.
Lallai kam sun ƙaraso. Ka ga yadda Bintu ta yi kyau kuwa?
Wallahi.
Kamar ba ita ba. Allah ya sa ta amince da kai. Idan ka samu Bintu, ka yi sa'ar mata.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, Wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya, za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara, wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta, kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, hepatitis A, B and C, har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samunta ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka, cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na junnu, domin aljani yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri, kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da saƙonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishin mu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishin mu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada, muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa, muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jamila Umar na Gudu. Ina gaisuwa ga masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto.
Sunana Anas Mamuda, wanda aka fi sani da Anas Magu, the CEO of Anas Magu Phone Store.
Yau da ga na Anas Magu Fansto, na zo ne domin na daɗa tabbatar wa masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto akan ingancin kasuwancin Anas Magu da kuma yadda yake aika sakonsa duk inda ake buƙata, wato delivery. So wannan wayan da kuke gani a hannuna XR ne to 14 Pro direct Dubai.
Kamar yadda kuka gani, wannan customizing direct Dubai kenan, wanda yake zuwa direct Dubai, yana zuwa 128 GB, 256 da kuma sauransu. Sannan kuma muna customizing namu na gida daga duk inda kake, zaka iya turo wayanka ƙasashe daban, Cameroon, Niger da sauransu.
Kuma duk inda kake, Anas Magu Fansto yana aika da saƙo duk inda kake buƙata a kai maka kuma ka karɓa cikin nishaɗi. Wannan SR in to 14 Pro direct Dubai.
Ga mai buƙata zai iya tuntuɓan Anas Magu Phone Store a phone number sa da sauransu. Sannan kuma Anas Magu Phone Store yana kawo muku abubuwa da ba kwa taɓa tunani, kamar irin su 14 Pro Max, 13 Pro Max, iPhone 6. Ga mai buƙata zai iya bi na ta shafin Instagram, TikTok da WhatsApp.
Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min ranar aurena. Rana ce da babu kamarta a cikin rayuwata. Lokaci ne da ba zan iya mantawa ba da lokacin da aka ɗaura aurena da ranar da watan wannan har zuwa ƙarshen rayuwata ba zan manta ba. Ba zan manta da dukkanin mutanen da suka halarci ɗaurin aurena ba. To, mafi girman wanda zan ce ba zan iya manta da su ba shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Mutum na biyu shine nan mai girma gwamna. Waɗannan mutane sun taka muhimmiyar rawa a cikin wannan ɗaurin aure nawa.
Mutanen da ba zan manta da su ba, na farko gaskiya mahaifiyata, so ina miƙo godiyata zuwa gare ta, na gode sosai.